Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya ce baya kwaɗayin samun muƙami da nufin yin haɗaka, wanda ya ce ya fi damuwa da talauci da kuma koma baya da aka samu ɓangaren lafiya a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya zargi wato alƙalai da lauyoyin Najeriya da cin hanci da rashawa. Wani hatsari da ya faru a babbar hanyar Keffi zuwa Abuja ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane da dama. Mutane 49 ne suka mutu a sakamakon hare-haren 'yan bindiga a jihohin Katsina, Kebbi da Benue. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Litinin 21 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 19 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce zai yi haɗakar siyasa ne kaɗai domin yaƙar yunwa, talauci da rashin aikin yi a Najeriya. Obi ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyara wajen shugaban cocin Anglican a Kubwa ta birnin tarayya Abuja. Ya ce ba ya kwaɗayin kowane irin matsayi illa tunanin yadda za a kawo ƙarshen matsaloli a Najeriya. Obi ya ce ya fi damuwa akan talauci da ake fuskanta da rashin kulawa ɓangaren lafiya ba muƙami ba. A cewarsa, a Najeriya wasu 'yan siyasar sun fi mayar da hankali akan siyasa maimakon abin da ta ƙunsa na ganin an gina rayuwar manyan gobe. Ya ce ba shi da niyyar yin haɗakar jam'iyya domin karɓe mulki daga hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu kaɗai. Zai yi haɗakar ne domin kawo ƙarshen talauci, gurɓacewar ɓangaren lafiya da sauran matsaloli da suka dabaibaye ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce cin hanci da rashawa ya mamaye alƙalai da lauyoyin Najeriya. El-Rufai ya bayyana haka ne yau Litinin yayin da ya halarci taron makon lauyoyi a Abuja. Ya ce a yanzu mutane ba sa gamsuwa da alƙalai saboda hukuncin da suke yi kan son zuciya. Ya ce alƙalai na yin hukunci domin tallafawa masu kuɗi da masu mulki a Najeriya. Ya ƙara da cewa wato ya zargi wasu lauyoyi da amfani da kotuna domin biyan buƙata ta siyasa. Daga ƙarshe ya yi kira ga ƙwararrun lauyoyi da alƙalai da su kasance masu tsayawa kan aikinsu tare da kaucewa cin hanci da rashawa. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce talauci ne ya jefa Arewa cikin matsanancin tsaro da ta tsinci kanta a ciki. A cewar Uba Sani, yankin zai ci gaba da fuskantar matsalar tsaro muddin ba a ɗauki mataki a kai ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels jiya Lahadi. Ya ce matsalar tattalin arziki da talauci ne ya jefa Arewa a halin rashin tsaro da take ciki. Sai dai gwamnatin sa ta ɗauki wata hanya domin shawo kan lamarin, kasancewar yadda gwamnan ke da ƙwarewa a ɓangaren kuɗi lokacin da yake majalisa. Ya ce ba iya jiharsa kaɗai zai kalla ba, lamarin zai kalla har Arewa baki ɗaya. A cewarsa, kaso 60 zuwa 65 na mutane da ke arewa maso wato musamman na arewa maso yamma na fuskantar talauci, wanda hakan ya sa suke shiga ta'addanci. Batun matsalar tsaro dai ya ce babban al'amari ne wanda rashin aikin yi da talauci ya jefa da yawan matasa cikinsa. Gwamnan ya bayar da shawarar ɗaukar matakin gaggawa domin ganin an shawo kan matsalar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da bayar da lasisin ci gaba da aikin haƙo ɗanyen mai a yankin arewa maso gabashin Najeriya. A makon da ya gabata, sabon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Bashir Bayo Ojulari ya tabbatar da cewar za a ci gaba da aikin haƙo ɗanyen man a yankin. Da yake tabbatar da lamarin, ƙaramin ministan harkokin man fetur a Najeriya Heineken Lokpobiri ya ce shugaba Tinubu ya amince da ci gaba da aikin. Lokpobiri ya bayyana haka ne yayin buɗe cibiyar nazari kan albarkatun mai da iskar gas a yankin jihar Bauchi. An samar da cibiyar ta dindindin a ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar Bauchi domin ganin an ci gaba da aikin haƙo man ba tare da tangarɗa ba. Sanarwar da mai baiwa ministan shawara kan yaɗa labarai Nnaemeka Okafor ya fitar jiya Lahadi ya ce ministan ya shaida cewar sun samu lasisin ci gaba da aikin haƙo ɗanyen man daga shugaban ƙasa. Za a yi aikin haƙo ɗanyen man a iyakar jihohin Bauchi da Gombe. A ƙarshen shekarar 2022 ne dai aka ƙaddamar da aikin fara haƙo ɗanyen man a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Cikin ƙarshen makon jiya dai mutane 49 ne 'yan bindiga suka hallaka tsakanin jihohin Katsina, Kebbi da Benue. A yankin Gobirawa da ke gundumar Koki a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma an hallaka mutane 19 a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun mamaye ƙauyen a jiya Lahadi sannan suka kashe mutane da dama nan take. Haka kuma an ƙone wasu gidaje yayin da tuni aka yi jana'izar mutanen a safiyar jiya ta Lahadi. Waɗanda suka jikkata kuwa an kai su asibiti domin samun kulawa daga jami'an lafiya. A jihohin Kebbi da Benue kuwa manoma da 'yan kasuwa 30 aka hallaka. A jihar Kebbi manoma 15 aka kashe a ƙauyen Waje da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar. Wani mazaunin garin Aliyu Ahmad Wasagu ya ce tuni komai ya daidaita inda aka ci gaba da al'amura na yau da kullum. An kai harin ne su ma a ƙarshen makon jiya. Tuni gwamnan jihar ya bayar da tallafin naira miliyan 25 ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa. A jihar Benue kuwa mutane 15 aka hallaka a ƙaramar hukumar Agatu. Matafiyan waɗanda 'yan kasuwa ne na kan hanyar komawar su gida daga kasuwa yayin da aka buɗe musu wuta. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Agatu John Ikolona ya ce lamarin ya faru a yammacin jiya Lahadi, ya ce da yawa sun samu rauni baya ga waɗanda aka kashe. Sai dai 'yan sanda a Benue ba su ce komai a kai ba. Sakamakon hare-haren da ake ci gaba da kaiwa a jihohin Benue da Zamfara dai majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ta yi sammacin gwamnonin biyu a makon da ya gabata. Mutane wato da dama ne suka rasa rayuwarsu sakamakon hatsarin mota da ya faru a kan babbar hanyar Abuja zuwa Keffi. Lamarin ya faru a gadar Karu kan babbar hanyar da ta haɗa jihar Nasarawa da babban birnin tarayya Abuja. Wanda da lamarin ya faru a gabansa ya ce hatsarin ya rutsa da babbar mota ƙirar tirela da kuma wata motar dakon ruwa ta leda, wato fiya wata. Wannan na zuwa ne ƙasa da awanni 24 da wani hatsari ya faru a kan babbar hanyar wanda aka rasa rayuka da dama. Ko da cewar an kai ɗaukin gaggawa zuwa Yanzu ba a kai ga tantance adadin waɗanda suka mutu sanadin hatsarin ba. Ana zargin hatsarin na faruwa ne sakamakon yawan zirga-zirga da ake samu a babbar hanyar. Titin dai shine wanda ya haɗa Abuja, Nasarawa, Benue da Plateau. To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.